In kuka lura, kwana biyun nan akwai abubuwan da suke faruwa da al'ummar musulmi a Burkina Faso tsakanin shugaban ƙasan da masu da'awa da masu karantar da addini, wanda muke ganin wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sannan wannan ma ya hutar da Turawa ma faɗa da shi. In ma Turawa za su yaƙe shi yanzu, ko don saboda ƙasan musulmi ne, ko don saboda menene, shi musulmi ne, ya hutar da su. Shi yanzu shi ke yaƙin da kansa. Ka kama malamin addini ka rufe, bayan ka rufe shi ka kama ɗalibansa ka tozarta su. Wannan bai ishe ka kuma ka ce waɗanda suka fita Saudiya sun je neman karatu, baka buƙatar karatun tasu, su dawo gida, kuma dole su dawo, saboda kai baka buƙatan a yi wata shari'a a ƙasarka. Kai tsarin dokar ƙasarka ita ce gaba. Sannan kuma menene, ba musulmai ba ne kenan kaɗai ke da ƙasar, akwai wanda ba musulmi ba. Kaga wannan, ko kaki ko kaso, wannan maganar kasan kuskure ce, kuma ya jahilci shari'a. Domin ita shari'a ma ko Kiristoci sun fi jin daɗin rayuwa ma a ƙarƙashinta, in baka sani ba. Domin shari'ar ne ta ce kar ka kashe kiristan ma amana. Shari'a ita ta faɗa haka. In ka kashe shi ba za ka ji ƙanshin wa aljanna ba. Kar ka kashe ba yahudan amana. Shari'ar ne dai ta ce ko da faɗa ya tashi, kar ku rusa coci, kar ku kashe mata, kar ku kashe yara, kar ku rusa coci. Shari'a da Allah akwai me a cikin shari'ar da zai ce a shi yanzu ƙasarsa ƙasa ce da za ta gino akan dokokin ƙasa, ba za ta gino akan wa shari'a ba. Wasu kuma suna ganin wai daidai ne, ai duk inda ake tashin hankali, hayaniya, karatun addini ya shi ke nuna maka irin gargarar da al'umma take ciki ta har an waye gari yanzu wannan tunanin da Yahudawa ke sawa ya fara tasiri a tunanin mutane da dama daga cikinmu. Suna ganin yanzu wani ya fito ya faɗa ƙiri-ƙiri ya ce shi bai son shari'a a ƙasarsa, daidai ne ya faɗa haka a matsayin shi na musulmi, a matsayinsa na ƙila su ne majority ma a ƙasar. Ko ba inda aka taɓa yin shari'a ta yi affecting ɗin wanda ba musulmi ba. Hasali ma me favoring ɗinsu take yi, ta kare su, ta kare dukiyarsu, ta kare ayansu. Duk inda kaga shari'a, aikinta shine ƙoƙarin kiyaye al'umma da addininsu. Haka yana kallon wannan a matsayin propaganda ne nashi da kuma wani gillu da yake da shi game da addinin musulunci. Kuma wannan malamin mun gano cewa gaskiya ya faɗa masa yasa aka kama shi. So wannan saƙon da yasa, abin da yasa nake so yin wannan saƙon, ina so in sako ne zuwa ga takwarorinsa. Su waye takwarorinsa? Su ne gwamnatin Nijar. Saboda irin haka ta faru a Nijar, amma kusan ta faru, amma ka kalli yadda aka bi abin aka magance shi ba tare da tashin hankali ba. Yanzu wani malami yana ce mishi malam, menene sunan shi? Huzaima ne ko? A ba Huzaima ba. Sunan ne ya dan shige min. Ɗaya daga cikin malaman sunna ne na Nijar. Aka ɗan yi wani hayaniya, aka wasu malamai suka je suka kai ƙararrakin sa, wanda suka sa wanda ba aqida su ɗaya ba, suka je suka kai ga gwamnatin Nijar korafi a kansa. Sai gwamnatin Nijar ta ce bata kama shi ba, sai ta ce an dakatar da shi daga wa'azi. Da aka je aka samu masu hankali, sai suka bi abin cikin ruwan sanyi. Aka samu wasu menene masu hankali cikin malamai suka samu gwamnati suka yi mata jawabi, sai ta fahimta, kuma ya dawo ya ci gaba da wa'azin shi. Amma irin wannan abin da gwamnatin Burkina Faso ta yi, wannan abin da kake gani karya kashin bayan gwamnatin ne. Kuma ko shakka babu dole ya rushe, ko yana so ko baya so, dole ya rushe. Kuma idan bai gyara ba, to addu'o'in malamai ne zai yawa a kan shi. Abin da nake so shine gwamnatin Nijar gwamnati ce da take son musulunci, kuma gwamnati ce da take supporting 'yan ƙasarta. Kai, ba ma batun maganan ka tafi Saudiya ka je kai karatu ba, akwai Jami'atul Islam ma a cikin wa? A cikin Nijar din. Dole duk abin da zaka je koyo a Jami'atul Islam ko zaka iya samun shi a wannan jami'ar da ke Nijar. Kuma da suka zo da mulkin sojan ba su kashe ta ba, sannan bai affecting ƙasan ba. Ya affecting ɗaliban ƙasan, tsaron ƙasar bai yi ba.
Ina jin maganganun da ya yi ɗazun nan, ina sauraron maganar da shi shugaban ƙasar Nijar ya yi, mai girma Alhaji Abdurrahman Tchiani, yake cewa wai Faransa su suke cewa wai an zo an turo musu masu jihadi, za su zo su yi jihadi su kafa wai daular musulunci a Nijar. Ya ce 'yan ta'adda ne, saboda mutuntun muna da musuluncinmu. Da me za a zo? Ya ce ina da Faransa da Nijar, wace tafi buƙatar jihadi? Ko kuwa wace tafi buƙatar jihadi? Da aka su tafi can su je su yi. Amma mu muna da musuluncinmu, muna sallah. Maganganun da ya kana ganin very interested, magana ce ta hankali da ilimi, kuma yana girmama sha'anin malamai. To abin da nake so, tun da shi shugaban ƙasar Nijar ya san ƙiman addini, kuma ya san ƙiman malaman addini, kuma ya san ƙimar shari'a, kuma ya ga yadda ɗaliban nan da suke zuwa Jami'atul Madina suke nan a ƙasarsa, babu wani bala'i da ya biyo baya ko na rashin ci gaba a ƙasar. To da Allah ya kira shugaban ƙasar Burkina Faso idan Allah ya zaunar da shi. Wataƙila kaga zai iya jinsa saboda takwaransa ne, ƙungiyarsu ɗaya, kuma suna taimakon juna ta fuskan ci gaban ƙasa. Su gaya mashi wannan zai rusa mulkinsa, kuma wannan ya juye duk soyayyar da mutanen Afirka suke mashi. In dai musulmi ne, ya koma kiyayya. Duk wani musulmi yanzu kinsa yake yi, duk wani musulmi mugun addu'a yake masa. In ka ga musulmi yana supporting ɗinsa akan irin wayannan kurakuran nasa, ko dai bai fahimci me mutumin nan yake nufi ba a cikin maganganunsa, ko kuma sai addinin ne shi ma yake cikin ransa. Shari'a musulunci ba ta wani ƙungiya ba ce. Haka muna kira zuwa ga mai girma Abdullahi Abdulrahman Tchiani, duk mutanen Nijar, da Allah ku yada saƙon da ya kai zuwa gare shi. Kai wa Allah, kai wa mutumin nan magana ya sako wannan malami, kuma ya zauna da malaman ƙasar su fahimci juna. Babu wani wanda yake zuwa Saudi Arabia ya je karanci addini ya zama dan ta'adda. Duk wanda kaga ya zama dan ta'adda, dan ta'adda kayan baya, wallahi baya da alaka da Saudiya. Wannan wani propaganda ne, wasu ne suka sa maka muguwar tunanin nan, kuma za su rusa mashi mulki ne kwata-kwata. Dan yanzu kai ne zaka rusa kanka da kanka. Amma na tabbata idan wannan saƙon ya kai, za su iya neman shi, su zauna cikin hikima su fahimtar da shi. Wannan malami da ka kama, ka sake shi, ɗalibansa ka sake su, su zauna ku fahimci juna da su. Ga abin da kuke so a ƙasa, ga abin da ba kwa so. In har bai saba wa tsarin musulunci ba, na tabbata ba za su maka taurin kai ba. Wannan tabbas, dan duk duniya ba masu son zama lafiya irin malaman sunna da suke zauna su karantar. Wallahi duk duniya ba masu son zama lafiya irin su. Da haka in kaga dan hayaniya, to wasu ne can da suka je ma ba su da alaka da wa ilimi suke tayar da hayaniya. Da haka ni shawarar da nake ganin kenan dan ya kamata nake ganin tunanin da na yi, kuma da irin kiran da nake so dama yi kenan. Kuma mun tabbata sakonmu yana zuwa cewa lalle mutumin nan kar ku bashi ya halaka da kanshi haka kawai. Ya zama kawai ana yabanka sallah kana kasa alaula, ana yabanka yanzu kana ƙoƙarin yanta ƙasarka. Mu kanmu Najeriya fata muke mu kai irin matakin su, matakin da za mu kwaci kanmu daga hannun Turawa, mu ceci kanmu. Ƙasar nan ta ruguje, komai yayi fata-fata a ƙarƙashin wannan tsarin demokuraɗiyya. Shekara wajen 60 muna cikin bala'i. Yanzu Najeriya ba ta iya hana ɓanna da kanta, sai dai ta yi shi a rubuce, amma ba za a iya aiwatar da shi ba. Amma yanzu ka kalla duk ƙasar da take ci gaba ta hana duk wannan abin na LGBT a ƙasanta. Yanzu wannan ita ce babban barazanar duniya a yanzu, wannan LGBT da ake yadawa. Duk ƙasa yanzu ana tilasta musu. Yanzu ita kanta Saudiya yanzu tana nema ta rubta ita ma, saboda ƙwallon kofin ƙwallon menene ƙwallon kafa da ake so a yi a ƙasar ta. Yanzu an sa mata sharadi, daga cikin abin da nake gana ana yada, ko gaskiya ne wallahi a'lam, amma dai an ce an sa mata sharadin cewa dole za ta bai wa 'yan menene LGBT su shigo ƙasar, kuma su wata yayi da kowa ke wata ya har a gama wasan. A wata kaulan aka ce Saudiya ta yarda. Ni fa ba zan yi mamaki ba an ce ta yarda, ko ba ka ba ne? To duk ƙasar da take ci gaba, yanzu Nijar kaga sun ɗauki mataki game da LGBT ɗin nan. Duk wanda aka kama ko to sai ya yi shekara 10 a gidan yari. Shine dokar da nake ganin kwanaki na ga an yada Game da abin da gwamnatin Nijar ta fitar. Ta Allah, yanzu wannan ba ci gaba ne? A kare 'ya'yanmu, a kare matanmu. Amma a Najeriya kai suka yi wannan dokar ko kai a banza zai tafi. Saboda masu dokar su ma suna yi. Masu dokar su ma sun dige da gigidi. Suna tsafe-tsafe, tsaface-tsaface ta irin wannan harkar. Yaushe za su iya hanawa? Babu ɓannan da baka gani yanzu a Najeriya. To mu addu'a ma muke, mu Allah ya kai mu matakin ku. To kai yanzu Allah ya kai ku, ya ƙwace, ya baka, ya danna maka, ya yanka maka, ya mika maka. Yanzu sakayya da zaka wa Allah shine baka yaki addinin sa. Kai ko kai wani irin mutum ne? Wani irin tunani ne da mutane irin wannan? Yasa ake so masu ilimi da suka fahimci addini su zama masu mulki, ba waɗanda kwata-kwata ba su fahimci addini ba. Gashi an same shi matashi mai ƙarfi a jika, mai kuma kishin ƙasarsa. An yi attempting na mishi ko ya kai uku so ko huɗu ma, amma ba yi succeeding ba. Waye ba shi kariya ba Allah ba? Sai ka saka wa Allah da rusa addininsa ko da faɗa da masu karantarwa? Ba abin da ke rusa mai mulki irin faɗa da masu addini da malaman addini, shi ke rusa shi gaba ɗaya. Kuma ka je duka karanta tarihi, ba mai mulkin da ya faɗa da malaman addini ya yi succeeding ko ɗaya, babu wallahi. Duk ka je ka ga sun zama abin tausayi a tarihi. So haka Allah subhanahu wataala, ni ba na jin Faransanci, bari in ce to bari mu aika saƙon da Faransanci. Kaga amma ku yanzu ku yaran ku ne. Eh, na tabbata yanzu wannan saƙon ana sake ta, mutanen Nijar suna da haɗin kan da za su tura ta ya kai zuwa ga gwamnatin Nijar. Shi kuma na tabbata ya ji wannan saƙon, zai yi ƙoƙari ya ga ya nemi wannan mutumin. Allah ya da kuma wannan mutumin za a sako shi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen tashin tashina, ya ba mu zama lafiya. Turawan mulkin mallaka, Allah ka mai da kaidinsu da sharrinsu kansu. Shi kuma wannan Ibrahim Traore ɗin, Allah ta'ala ka shirya da shi. Allah ka buɗe mishi ido ya gane abin da bai gane ba. Ubangiji ta'ala ya kare ƙasashen musulmi da musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma hamdika,